Amira, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim.
Tara. Da alama dai gobarar nan ba daga Allah ba ne, wani maƙiyinta ne ke son kashe ta, don haka ina ga mu yi ƙoƙari wajen taimaka mata. Kai ne ka iya mota Aliyu, yanzu hankalinsu duk baya kanmu. Ka dawo da motar daidai nan mu samu mu taimaka mata, don kar a ganta zan ta duba mana kar a ma ganta. Aliyu da sauri ya juyo da kan motarsa kamar irin tafiya za su yi. Sai da ya zo daidai wajen da Baba Ganan ke tsaye ya buɗe bayan motar. Shamsiyya kuwa ta rarrafa daga wajen da take kwance tana jin jini na bin ƙafarta da wani azababben ciwon mara. Ta shige bayan motar ba tare da wani ya ganta ba. Baba Gana kuwa ya rufe ƙofar da sauri ya zagaya ta ɗayan ɓarin. Yana rufe ƙofar banɗakin ya kama da wuta sosai, har yana feso wuta. Shamsiyya kuwa somewa ta yi tana daga bayan. Aliyu kuwa ya ja motar da bala'in gudu suka bar layin. Imtihal kuwa ta hau tsala kuka. Sai a lokacin suka gane ma somewa ta yi. Baba Gana ya yi saurin cewa Aliyu ya yi fakin ɗin motarsa. Aliyu kuwa ya yi fakin da sauri. Baba Gana ya zaga ta bayan ya ɗauko wani ruwa da ya gani ya watsa wa Shamsiyya da ta ja dogon ajiyar zuciya. Imtihal da ke ta kuka ya ɗauko daga bayan motar ya koma gaban motar da ita. Ya hau girgiza ta yana, Aliyu, matar nan tana buƙatar taimako. Na ga kamar dai ciwo ta ji, jini na ta bin ƙafarta, mu wuce mu kai ta asibiti. Don Allah kar ku kai ni asibiti, ku kai ni wani wajen ku ɓoye ni. Ba na so a san ina raye, ku taimaka min. Shamsiyya ta ce cikin tsananin azabar da take ji. Ko ba a faɗa ba ta san naƙuda take. Don da alama tashin hankalin da ta shiga ya tayar mata da naƙuda. Don dama ta shiga watan haihuwarta. Baba Gana kuwa ya ce, Aliyu, maza juya mu koma gida. Ina ga gida kawai ya dace yanzu mu kai ta. Matar nan da alama rayuwarta na cikin hatsari. Aliyu bai ce komai ba ya juya suka nufi gidan Baba Gana. Don sun fito ne za su kasuwa don shi ba mazaunin garin ba ne. Daga kasuwa zai wuce, shi kuma Baba Gana ya wuce gida. Su suka taimaka wa Shamsiyya wajen fitowa don kasa ma tafiya ta yi. Ya Kaka da ta kasance matar Baba Gana da ke tsakar gida tana wanke-wanke. Ta miƙe cikin salati da ta ga Baba Gana da Aliyu na riƙe da Shamsiyya da ke ta zabga salati. Ya Kaka, taimaka ki kai ta ɗaki, ba mu sani ba ko haihuwa za ta yi. Daga ina kuka samo ta, wace ce ita? Ya Kaka ta hau jefa musu tambayoyin ba su ko kula ta ba har sai da suka shigar da Shamsiyya ɗakin. Suka fito da sauri. Aliyu kuwa ya ce, ba na ina buƙatar zuwa kasuwar nan, kar mutumin nan ya zo ya yi ta jira na. Idan na dawo ko mai ake ciki sai ka faɗa min. Kai kawai Baba Gana ya gyaɗa masa, Aliyu ya yi waje da sauri. Ya Kaka kuwa ta sake jefa masa tambayar wace Shamsiyya. Ki je ki taimaka mata Ya Kaka. Yanzu ba lokacin da za ki tsaya tambayoyi ba ne. Ko dai aure kai ban sani ba, mai haɗin ka da matar na ga har da yarinya. Baba Gana na ƙoƙarin magana suka jiyo muryar Shamsiyya na, ku taimaka min don Allah, haihuwa zan yi. Ki yi sauri Ya Kaka, ki je ki taimaka mata. Ya Kaka da sauri ta shige ɗakin nata. Halin da ta ga Shamsiyya ya sa ta ajiye komai a gefe, don za ta ma iya haifar Shamsiyya. Salati kawai Shamsiyya take har sai da ta saki nishi da ƙarfi ɗanta ya faɗo. Cikin 'yan mintuna ta sake jin wani ciwon ya taso mata. Duk abin nan ba wani scanning ta yi ba balle ta san 'yan biyu ne a cikinta. Tunda na biyun ya faɗo Ya Kaka ta sake yanke cibiyarsa take kuka. Tana bin Ya Kaka da ido da ta zaro mata mahaifar ta goge ta ta maida ƙafarta ta rufe. Hamdala kawai take furtawa a fili, don ta cire rai da rayuwa. Allah ya nuna wa Zinatu ikonsa, yau ga ta da 'yan biyun da Habu ya ƙwallafa wa ransa samun ɗa namiji. Ganin Ya Kaka ta rufe su biyun da zani ya sa hawaye gudu a fuskarta. Don akwati biyu Habu ya cika da kayan jarirai na maza, don ya dage a kan shi ya san namiji za ta haifa, kuma idan ta haihu sunansa zai saka masa. Yadda yake son cikin jikinta kamar bai da wasu yaran. Ashe ba shi da rabon ganin yaran balle ya san 'yan biyu ne a cikinta. Don tsinin cikin take yawan saka shi ce mata anya ba 'yan biyu za ta haifa ba. Kallon jariran kawai take da Ya Kaka ta kwantar da su. Ba ta inda suka baro Habu, sai dai hanci kawai da suka ɗauko nata. Don tana da hanci sosai saɓanin na Habu da yake a ɗan doke. Tana jin sadda Ya Kaka ke faɗa wa mijinta akan ta haihu yanzu ya faɗa mata wace ce ita. Ba ta ga laifinta ba don ta yi kishin mijinta. Ta tuno Zinatu da akan kishi ta so aika ta lahira. Ba ƙaramin ƙoƙari Baba Gana da Ya Kaka suka yi wa Shamsiyya ba. Duk da ba su san ta ba, haka suka tsaya wajen kula da ita. Don Ya Kaka ita ta rinƙa mata wanka, ta dai ɗauke ta tamkar 'yarta, duk da bata san ya aka yi ta sauko ɗin ba. Duk da alama ya nuna ba wai wani wadata ne da su ba, amma haka suka siyo kaya mai arha suka kawo na jarirai.
Wani ɗaki suka kai ta take zaune. A karantar da ta yi wa gidan kamar ba su da yara a gidan. Sai da aka samu kwana 3 Shamsiyya ta iya ba su labarinta. Yakaka kuwa sai kuka take saboda tsananin tausayinta. Baba Gana kuwa ya ma kasa magana, don rashin imanin Zinatu ya zarce tunaninsa. Sai da komai ya lafa, ya kalli Shamsiyya yana, "'Yata sai nake ganin bai dace a ɓoye wa iyayenki kina raye ba. Ya kamata su san kina raye. Ni a ganina tunda har kin san abokiyar zamanki ke son kashe ki, me zai hana a haɗa ta da hukuma? Kin ga bai dace ki nuna ba kya raye duk saboda kishiyarki ba. Mijinki ma ya kamata a ce ya san kina raye, saboda ya san kishiyarki ce take son kashe ki." Kishiyata ta wuce duk yacce kuke tunani. A yanzu ina so ta ɗauka na mutu ni da 'yata da cikina. Idan har iyayena suka san ina raye ko mijina dole za ta sani. Za kuma ta sake wani sabon shirin ta ɓullo ta inda ba mu taɓa tunani ba. Don haka ina so na zama matacciya a idon kowa. Ina so na gudu na bar garin nan sai yarana sun girma zan bayyana kaina. Kina ganin hakan zai yiwu za ki iya kula da yaran nan har su uku? Insha Allah zan dage da addu'a tunda har Allah ya bar ni da raina bayan na cire rai da rayuwar. To duk abin da na sa a gabana insha Allahu Allah zai cika min shi. Akwai ƙanwata tana Yobe, zan raka ki wajenta zan mata bayanin komai. Allah bai ba ta haihuwa ba. Zan roƙe ta akan ta riƙe ki don tana ɗan aiki za ta iya kula da ku insha Allahu. Ni ma ina so ki yi wa kishiyarki bazata, ta ɗauka ba kya raye. Shamsiyya kuka kawai take tana kallon Baba Gana da Yakaka. Har ga Allah ba ta san akwai mutanen kirki irinsu ba. Ko 'yan uwanta ne su sai haka. Haka Yakaka da Aliyu suka kai ta har garin Yobe. Don Aliyu saboda Shamsiyya ya dawo daga can Maidugurin, don shi ma so yake ya ji labarin Shamsiyyar. Kamar wasa Yakura da ta kasance ƙanwar Yakakan ta karɓe ta da hannu biyu. Sai ma godiya da take wa Yakaka da ta kawo mata Shamsiyya da yaranta. Don tana da kuɗi mijinta na da kuɗi haihuwa ne kawai Allah bai ba su ba. Mijinta ma sai ya so fin ma Yakuran murna, don ji ya kamar ma shi ya haifi 'yan biyun da yake ji da ma Shamsiyya ta bar mata su. Yakura kuwa alwashi ta sha wajen taimakawa Shamsiyya da iya ƙarfinta, da ta ji labarin abin da kishiyarta ta mata. Ganin Shamsiyya ma ba wai wani shekaru ne da ita ba ya sa ta mai da Shamsiyya makaranta. Rayuwar da Shamsiyya ba ta taɓa tunanin za ta samu ba, sai ga shi silar Zinatu da ta so kau da ita ta samu rayuwar da take tunanin sai dai a mafarki. Ba iya ita kaɗai ba, daidai da Imtihal da 'yan biyunta da ta sa wa sunan Habun da shi ne Hassan ɗin Hussainin kuma ta saka sunan mahaifinta suke kiransu da Aryan da Abyan, su ma wani irin gata ake musu, da ko a gaban Habun suke ba lallai su samu irin wannan gatan ba. Don tun suna shekara 2 mijin Yakuran ya saka su a makaranta mai bala'in tsada. Ita kanta nan da nan ta canza, idan akwai abin da ke damunta bai wuce kewan iyayenta da su Hanne ba. Wani zubin sai ta ji kamar ta bi dare ta je, sai kuma ta fasa, don ba ta son ta bayyanar musu a yanzu sai nan gaba. Zinatu, duniyarta kawai take ci da tsinke, don ta samu duk abin da take so. Kamun da ta yi wa Habu ba ɗan ƙarami ba ne, don ji yake kamar ya goya ta. Ɗan shirin ma da yake da su Sulen sai da ta san yacce ta yi wajen raba su. Gudun zargi ya sa wani zubin take barinsa zuwa duba Gwaggo, da har lokacin take kwance rabi a mace rabi a raye. Ita ma kanta takan je gidan Sulen ta duba Gwaggon, da ba ma buɗe ido take ba balle ta san idan akwai wanda ya zo duba ta. Burinta bai wuce ma Gwaggon ita ma ta wulla ta zama tarihi, kamar yacce Shamsiyya ta zama tarihi kamar ba a yi ta ba. A irin wannan lokacin ta matsa wa Habu ya nema wa Amjad makaranta a ƙasar waje, don ta ga alamar idan ba haka ta yi ba ba za ta iya nisanta shi da zuwa gidan Sule da ta yi iya yinta wajen ganin ta hana shi zuwa ba, amma ya ƙi hannuwa. Sai da ya bar ƙasar ta samu kwanciyar hankali. Har lokacin tana nan da ƙiyayyar Amira da ta ga ta ɗaukaka ta silar ɗinki da ƙunshin da take, wanda da kuɗin da take samu asirin su Sule ke rufe, wanda duk bata so haka ba. Ta so a ce yacce yake fama da ciwon ƙafa ya koma bara. A hakan ma ido take sa wa Habun, don kar ya taimaka musu. Bata kuma san ya aka yi ba Ibrahim ya ɗauke Gwaggo daga gidan Sule. A rayuwa idan akwai abin da ta tsana ta ga talaka ya raɓe su. Shi ya sa duk wani mai kuɗi da ta sani take hulɗa da su, take sa yaranta ƙawance da yaran masu kuɗi. Kaf yaranta ta fi cin buri a kan Sultana, don ta fi duka yaranta kyau. Burinta kawai ta ga ta sama mata wani mai mugun kuɗin ta aura. A cikin shige-shigenta ta samo wa Amra wani mai kuɗi ta kama wa Amra shi, har ya fito ya aure ta. Amjad na daga waje ta samo masa mata.
Jawahir da ita ma ta kasance 'yar gidan masu kuɗi, don burinta kawai ta ga duka yaranta sun auri masu kuɗi. Wannan kenan. Ci gaban labarin Zinatu. Ido ta zuba wa Amjad tana kallon sa kamar a ranta ta fara ganin sa. Habu kuwa ya ƙara gyara zamansa ya cire hular kansa yana mai ka ce yanzu? Abba, cewa na yi ina son Amira, ina so ka shige min gaba wajen neman aurenta. Habu satar kallon Zinatu ya yi ya ga Amjad ta zuba wa ido tana kallon sa. Amjad kuwa ya ci gaba da magana yana, Abba, idan har kuna so na ku shige min gaba wajen nema min auren Amira, don na daɗe ina ƙaunarta. Zan iya mutuwa idan har ban aure ta ba Abba. Allah ya ji ƙanka da rahama Amjad, don sai dai ka mutu ɗin, don da raina dai ba zan taɓa barin ka ka auri wata Amira ba. Kana ma da hankali kuwa, ka san me kake cewa kuwa? Haba Hajiya, ya za ki ce gwara ya mutu da ya auri Amira? Ai rarrashinsa ya kamata mu yi ko, ai ke ma ba za ki so ya mutu ba. Miƙewa Zinatu ta yi tsaye cikin huci tana, Amjad, idan mafarki kake ka gaggauta tashi don ba za ka taɓa auren Amira ba. Tun kafin ka dawo na ce ma mun nema maka auren Jawahir, ba ka da wata mata sama da ita. Jawahir ce daidai aurenka, don rayuwar yanzu ƙwarya ta bi ƙwarya ake bi. Ɗan gidan masu kuɗi ya auri 'yar gidan masu kuɗi. Talaka ya nemi 'yar uwarsa talaka ya aura. Don haka ka bar Amira ta auri talaka ɗan uwanta, amma kai kam ba ka da mata sama da Jawahir. Ni kuma wallahi sai na auri Amira, ba zan auri wata Jawahir ba. Wai Hajiya, meye bambancin talaka da mai kuɗi? Me ya sa kike so ki rinƙa ƙyamatar talaka da ba shi ya hana kansa arziki ba? Kuɗin nan da muke taƙama da shi na ga Allah shi ya ba mu, ba mu muka ba wa kanmu ba. A kan me za ki ce ba zan auri Amira da ta kasance tamkar 'ya a wajenki, tunda mahaifinta dai ƙanin Abba ne? Hajiya, a yanzu ko mace ba a yi wa auren dole balle namiji, don haka ni ba wata Jawahir da zan aura, ni Amira nake so, ita zan aura. Amjad ya ce cikin ihu, ya miƙe ya bar falon yana jin dama ba Zinatu ce ta haife shi ba, don tun yana yaro ya taso da ƙin halayenta. Ba wani makusancinsu da bai san ƙyamatar da Zinatu ke yi wa talaka ba, shi ya sa duka ƙannensa suka taso da ƙin talaka, su ma da wuya ma ka ga suna mu'amala da su. Ƙarin baƙin cikinsa yacce Habu ba ya iya taɓuka komai, biye wa Zinatun kawai yake. Zinatu kuwa ɗakinta ta shige ta bar Habu da ke ƙoƙarin yi mata magana, don ta san ƙila ya ce ta bar Amjad ya auri Amira, don yana bala'in son Amjad, ya san shi ma yana bala'in son ya ga Amjad ya auri Jawahir, amma don ya faranta masa zai iya haƙura ya bar shi ya auri Amira. Ita kuwa da ranta ba za ta taɓa barinsa ya auri Amira da ta bala'in tsana ba, tunda ta fi Sultana ƙoƙari ta tsane ta. Don a zagayen unguwarsu ba wanda bai san Amira ta fannin ɗinki da ƙunshi ba, ga ta da farin jini, duk da kuɗin da suke da shi baƙin ciki take da kuɗin da Amira ke samu, don a yanzu shi ba wacce ke tashen kuɗi da ɗinkin da ya amsa sunansa ɗinki sama da Amira. Sule: Amira, ba na so Amjad ya sake dawowa gidan nan ba tare da wata magana a ƙasa ba. To tun jiya nake zuba idon zuwan wannan yaron har yanzu shiru ban ga ya zo ba. Ni ko dai ke ma son Amjad ɗin kike ne? Amira da ke durƙushe a gaban Sule kanta a ƙasa ta yi saurin girgiza kanta. Hanne kuwa ta ce ta ya ma za ta soma wannan gangancin? Ai dai so na 'yan uwantaka, amma ita ma ta san yaudarar kanta take idan har kamuwa ta yi da son Amjad. Tun jiya nake gwada wayarsa a kashe, ban san me ya samu wayarsa ba. Amma a ranar da ya zo da kansa ya tabbatar min da manyansa za su zo. Ina ga dai wani abu ya hana su zuwa. Amira ta ce tana ƙara sadda kanta a ƙasa. Don kwana biyu kenan ba ta iya samun Sahar a waya, duk da za ta amshi auren nashi ne ba wai don tana son shi ba sai dai son da yake mata. Abin da za ta yi kenan ta guje wa Amjad da ke sintirin zuwa gidansu. Ta so a ce ba ɗan gidan su Habun ba ne, da ta fi kowace mace sa'a, don tana bala'in ƙaunarsa kamar yacce yake ƙaunarta, kawai ta bar ƙaunarsa a matsayin sirrin zuciyarta. Abba Sule sallamar ta ya yi ya ce ta je a ga zuwa goben. Tana shigewa ɗaki Abba Sule ya kalli Hanne yana, wallahi yaran nan suna son junansu sai dai aure a tsakaninsu ba mai yiwuwa ba ne. Amjad tamkar ɗan cikina haka nake jin sa. Yaron nan bai ɗauko halin Yaya Habu da Zinatu ba, shi kaɗai ne ya fita daban a gidan. Ban so ya nemi abu a wajena na hana shi ba. Yau da Gwaggo ƙalau take na san ita za ta dage wajen haɗa auren nan. Shekara nawa yanzu Gwaggo sai dai a kwantar a tayar. Wallahi halin nan da take ciki na matuƙar damuna. Addu'a kawai za a ci gaba da mata Abban Amira, tunda duk ba abin da ba a yi ba, ba kuɗin da ba a kashe ba amma an kasa shawo kan matsalar. Allah ya tashi kafaɗunta.
Yaya Ibrahim ya ƙi bari a ɗauko ta, ya ce idan aka kawo ta wai baƙin cikin Yaya Habu ne zai ƙarasa Gwaggon da ba ma ta san inda kanta yake ba. Allah ya tashi kafaɗunta, ita kuma Shamsiyya Allah ya gafarta mata. Hanne ta ce idonta na cicciko da hawayen tuna Shamsiyya da ta yi mutuwar azaba. Silar mutuwarta ya sa har gobe mahaifiyarta ke fama da shanyewar ɓarin jiki, don labari na isar mata ta yanke jiki ta faɗi. Mahaifinsu kuwa bai ƙara samun cikakkiyar lafiya ba, shekara 3 da suka wuce Allah ya karɓi rayuwarsa. Amira sai da ta ci kukanta ta gode Allah ta ƙara kiran lambar Sahar da take kyautata zaton a kashe take. Wannan shi ne karo na farko da aka samu kwana 2 bai mata waya ba. Zuwa yanzu sai jikinta ya fara bata ba lafiya ba. Jin wayar na ringin ya sa ta miƙe zaune don a kwance take. Sai da kiran ya kusan katsewa ta ji ya ɗauka muryarsa can ƙasa-ƙasa. Amira daurewa ta yi wajen tambayarsa ko lafiya ta ji shi haka kwana 2 kuma wayarsa a kashe. Sahar kuwa da ke kwance a ɗakinsa ya miƙe zaune, yana jin kamar ya yi ta rusa kuka ya ce, ba na jin daɗi ne Amira, sai yau ma aka sallamo mu daga asibiti. Mai yake damun ka? Ban san ba ka da lafiya ba wallahi. Ai da ko test ka yi mini. Ya jikin naka yanzu? Da sauƙi Amira, ya su Baba? Abba yana nan ƙalau, shi ne ma yake tambayar ka. Ya matsa min akan na nemo ka a waya, ka san na faɗa masa akan ka ce za ka turo manyanka a tsayar da magana. Shiru Sahar ya yi yana jin zuciyarsa na masa wani irin nauyi. Bai san me zai ce wa Amiran ba. Sai da ta ƙara cewa hello, ya ce dama rashin lafiyar da na yi ya hana su zuwa, amma tunda na ji sauƙi za su zo. To shi kenan, Allah ya baka lafiya. Sahar bai iya amsawa ba ya kashe wayar, don ji yake kamar ya rushe da kuka. Yana bala'in son Amira da ba shi da burin da ya wuce na aurenta. Amira mace ce da kowanne namiji zai so aurenta, don iliminta da tarbiyyarta da natsuwarta da kamun kanta ya sa ya kamu da mugun sonta. Sai dai duk abin nan da ya zayyano ba shi iyayensa ke dubawa ba, 'yar gidan manyan mutane suke dubawa wanda su ɗin arzikinsu bai wani taka kara ya karya ba, amma suke burin ya auro 'yar babban gida. Ya lumshe idonsa yana tuna sadda ya samu mahaifinsa da mahaifiyarsa da maganar auren Amira. Daddy, iyayen yarinyar da nake so sun ce na tura manyana a tsaida magana. Murmushi mahaifinsa ya yi ya cire gilashin fuskarsa yana masha Allah my son, 'yar gidan waye ita, wane ne mahaifinta? Murmushi Sahar ya yi yana Suleiman sunan mahaifinta Daddy. Yarinyar tana da ilimin Arabic sosai, tana da tarbiyya, don sai da na yi bincike ma a kanta. Murmushi mahaifinsa ya yi yana, ba wannan nake tambayar ka ba Sahar, tambayar da nake ma shi ne wane ne mahaifinta a garin nan? Shahararren ɗan kasuwa ne ko kuma ɗan siyasa ne da ana kiran sunan shi a san shi? Sai a lokacin Sahar ya gane tambayar da mahaifinsa ke masa. Suka zuba masa ido suna jiran amsar tambayar da suka masa. Jiki a sanyaye ya ce, mahaifinta shagon provision ne da shi, ba wani ba ne. Kallon juna suka yi sai da suka ɗau tsawon lokaci kafin mahaifinsa ya fara magana yana, Sahar, 'yar babban gida nake so ka nemo ka aura. Yarinyar da ana kiran sunan mahaifinta za a san wane ne shi a garin nan. A rayuwa yanzu ka taimake ni in taimake ka. Idan ka auro wannan yarinya ba abin da za ta kawo mana, sai dai kai ka ƙare a bauta musu da iyayenta. Amma idan ka auro 'yar manyan mutane za ka ga kai kana musu su ma suna maka. Don haka ka haƙura da maganar auren yarinyar nan, ka nemo 'yar manyan mutane. Daddy, yarinyar tana da tarbiyya da ilimi, mace ce ta gari, ina bala'in son ta. Na gama magana Sahar, yarinyar ba ajin aurenka ba ce, ka je ka nemo daidai da kai ka aura. Ka bar ta ta samu ɗan uwanta talaka ta aura. Sahar kwana 2 ya yi yana bin iyayensa akan maganar Amira, amma suka dage akan ba su yarda ya auri Amira ba, wanda hakan ya haddasa masa zazzaɓi, ya ma kashe wayarsa, don bai san mai zai ce wa Amira ba. Duk da ya san ba lallai su taɓa amince masa ba, haka ya sake komawa wajensu yana roƙonsu akan su bar shi ya auri Amira, amma suka dage akan ba da yawunsu ba, ya nemo 'yar manyan mutane. Ganin an tafi sati ga shi Amira ta ƙara masa text akan turawa ya sa ya daure wajen yi mata text akan ta yi haƙuri ta nemi wani ta aura. Amira, duk da ba ta son Sahar, sai da ta girgiza da text ɗin da ya turo mata. Don a yanzu Amjad ba ƙaramin matsawa Abba Sule ya yi ba akan yana so ya aure ta. Shi ba sai ma Habu sun zo nema masa auren Amiran ba, shi ya zame masa uwa da uba. Sule kuwa tausayin Amjad ya sa ya ce masa shi ba zai hana shi Amira ba, matsalar Sahar ya riga da ya turo manyansa, kuma Amira shi take so.
Kuma ko ba don haka ba ba ya jin zai iya ba shi auren Amira ba tare da Habu ne ya zo gidan da kansa nema masa auren Amira ba. Inda Abba Sule ya sako Amira a gaba wajen matsa mata a kan ta yi wa Sahar maganar turowar, don so yake ma suna zuwa ya ce su ba da sadaki kawai a ɗaura auren, ko hakan zai saka Amjad ya haƙura. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.